Ya zan da shi?
Sai kin bari kowa na gidan nan yana nan, ki ɗauko ki zazzaga shi a tafin hannunki, ki shafa jikinki, ki ambaci sunan uwarsa, kuma ki ambaci sunan kowa na cikin gidan nan. Kin ga ko mahaifiyarsa kika ce ya rabu da ita, wallahi sai ya rabu da ita. Ko cewa kika yi ba kya son ki ji taron wani a gidan nan, babu wanda ya isa ya motsa.
Gaskiya kice wannan dai haɗin na musamman ne.
Hasina kenan. Kina wasa da Ziza. Ai ni makabarta ce. Kowa sai ya zo gare ni.
Wannan shi ake makirari da mai ƙaramin ubangida ya wahala.
Ai ba zan iya rayuwa ba ne in ba zo na ga masoyiya ba.
A'a. Ziza.
Na'am.
Wai kina nufin ki ce mun wannan dan ƙarerriyar motar wai taki ce?
Ai wannan karama ce daga cikin motoci ne.
Wannan motar?
Ƙwarai ma kuwa.
Gaskiya ne Ziza, amma gaskiya kin riga kin gama da mijin nan naki.
Wani irin miji kuma? Tun yaushe na sheke shi?
Ban gane ba. Mijin ko auren?
Shi auren. Ai tun da na samu wasu 'yan kuɗaɗe na, na saka shi a gaba da masifa da bala'i, wallahi sai dai ban takarda ta na tattara 'yan kuma tsina na ƙara gaba, ina zan iya.
To yanzu haka zaki ci gaba da rayuwa babu aure?
To ai ni kasuwanci shine aure na. Ga mazan nan muna haɗuwa da su a gari. Mu ɗauki sunayensu mu kai gurin malamai, a nan muke samun 'yan kuɗaɗen mu. Zauna.
Gaskiya Ziza, yanzu kika tabbatar min da cewa ke ba karamar 'yar duniya ba ce.
In taɓa ki da alkhairi, ke duniya da tsinke ake cin ta. Ki tsira tsiranki a tsinke, ki ci talatar ki a Laraba. Idan ko baki iya hannunki ba, kina kallo za a tsira idanunki da tsinken tsiran, ki tafi ba kya gani.
Gaskiya Ziza, kina tsula tsiyarki a duniyan nan.
Ke ba sai ki tsaya ba, ki zauna a gidan mijin nan, yarinya karama tana miki rashin kunya da fitsara wacce bata kai ta yi miki ba. Zauna.
Ki Allah tsaya. An gaya miki ni ma tayar baya ce? Ai ba tayar baya bace. Ai kafin in bar cikin gidan nan wallahi sai na nuna ma yarinyar nan cewa Annabi Isa fa ba dan Allah ba.
Yanzu na ji batu.
A'a, hauka ake.
Ke, kin gani tafiya ba zan yi, na san halinki, idan na zo gidan ba za ki bar ni in tafi da wuri ba. Gwara in kama gaba na in je ne abin da zan yi.
To shikenan, ki gaida gida.
Alhaji, sannu da zuwa. Dama Alhaji Awwalu ne ya ba da wannan takardar, ce in ka dawo a baka.
Allahumma ajirni fi musibati. Ubangiji Allah ka fitar da ni cikin wannan yanayi da nake ciki. Allah ka kawo mana afuwa. Alhaji, lafiya?
Alhaji, lafiya yanzu ka irin wannan yanayin? A'a. To Alhaji, ai ko wanka kai domin ka ji daɗin jikinka ko? Alhaji, wani yake faruwa ne ko wani ne ya taɓo ka? To wani abin ne ya faru? Alhaji, me ke faruwa? In gyara? A'a. In tafi?
Wani zai aikata alkhairi.
Mansura, Mansura, har yaushe tsawon lokaci da zan kai miki Mansura, kullum ina ta gaya miki Mansura ki yi haƙuri. Shi rayuwar duniya faɗan haƙuri ne. Ina ta gaya muku haƙuri, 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 haƙuri fa baya lalacewa. Amma kin ƙi ki fahimci irin ni raɗaɗin da nake ji yasa nake baku haƙuri.
Yanzu mama, a cikin gidan mahaifina wata bari za ta sa hannu ta mare ni saboda kawai na kare mutuncin mahaifiyata.
Abin da kika yi ba laifi kika yi ba, gaskiya ne kin kare mutuncin mahaifiyarki, amma ni har kullum ina gaya miki ki yi haƙuri, ki ƙara haƙurin nan. Ba kowa ya ja mana wannan abun ba, mahaifinki shi ya jawo mana wannan abun, shi ya saka duk wannan abubuwan da suke faruwa shi yake jawo mana.
Ya kamata mu mai magana da yaran da zai gane. Idan kuma ya ƙi ganewa, sai mu ɗauki matakin da muka ga ya dace da rayuwarmu.
A halin nan na yanzu da muke ciki, mahaifinki baya jin maganar kowa, baya ganin kowa in ba na wannan yarinyar ba.
Ke ma dai mama dai duk abin ma da ke faruwa laifin ki ne.
Laifina da na yaya?
Ke ce kike ba shi ƙofar da yake taka mu yadda ran shi yake so, kike barin shi, ki ta ba mu haƙuri, kina cewa mu haƙuri shine dalili kawai yasa yake abin da ya ga dama shi.
To in ban ba ku haƙuri ba Mansura, ya kuke so in yi? Eh, dole in ba ku haƙuri saboda kawai a samu zaman lafiya.
Shikenan, ni ko yau a cikin gidan nan zan nema wa kaina yanci.
To me za ki yi mai?
Zan ba shi zaɓi, ko ni ko matarsa, ya zaɓi ɗaya.
To idan ya zaɓe ta kuma ya za ki yi? Kada ki haka. Fitina a kwance take, Allah ya la'anci wanda ita da shi.
Ba zan shiga cikin la'antar Ubangiji ba, saboda ba ni na tayar da rigimar ba.
Amma gashi na za ki rura wutar fitinar.
Ni ba hurura wutar rigimar zan yi ba, kawai dai ina son kwata wa kaina yanci a gurin mahaifina, saboda hakan idan ni sanin yancin kai ne.
Kada ki haka Mansura.
Ki haƙuri mama, na daɗe ina bin umarninki da daɗi da ba daɗi. Yau da yake bannin aikata abin da raina ke so ko so ɗaya ne.
In Mansura, idan ya zaɓe ta kuma fa?
Ba na tsammanin haka, saboda ita zai iya sake ta, ni kuma yarsa ce, ba zai taɓa canja ni ba.
In Mansura, mahaifinku fa ba irin wannan iyayen ba ne. Ba irinsa ba ne, zai iya yin komai, zai iya yin fiye da abin da kike zato, domin kwata-kwata yau da itashi gaba ɗaya ba haka na san shi ba. Ko ni da dai mishi magana ba ki ga irin kallon da yi min ba, saboda haka ni ban yadda.
Ni ma yau ba daidai nake ba. Zan je in mai magana, ko ya zaɓe ni ko ya zaɓi matashi, kuma matuƙar ya zaɓi matashi to tabbas yau zan ban mai gidan shi, duk inda zan shiga sai dai in shiga.
Mansura, kina da hankali kuwa? Idan ya zaɓe ta kuma ya zaki yi?
Zan tattara in ban mai gidan shi ne. Duk inda zani sai dai in tafi yau.
Mansura.
Dan Allah, ki haƙuri, dan Allah.
Babu wani Allah shi yake ba wa kowa har ma ni. A ciki nake ake samun magani. Ba ga mazan ba, ba ga matan ba, mi nazari. Komai in ya same mu mi yau haƙuri. In Allah ya yi za ka yi ko da wani.
Alhaji, wani yake faruwa ne? To kaga, in ma dai ba za ka faɗa min abin da yake faruwa ba, ya kamata ai ka samu koda wani abu ne ka tsinsa a cikin ka ko? To shikenan, bari in je koda ruwan shayi ne sai in kawo maka ka sha.
Ina takaici a kanki, ki duniya ina da na sani kanki.
Mai gadi, ka ba Alhaji takardar da na baka?
Na ba shi takardan, ranka ya daɗe, amma ko kallo na bai ba.
Ban gane ba. Baka ba shi ba a'a ko bai karɓa ba ne?
A na ciro na bi shi zan ba shi, kawai ya wuce ya shiga cikin gida, ko tsayawa ko saurare na mai bai ba.
To me ke damun Alhaji ne? Da safe na zo gidan nan. Na yi min magana, bai min ma magana ba. Yi banza da ni. Shi yasa na ɗauki wannan takardar, wannan takardar tana da muhimmanci sosai a tare da mu da ni da shi. Amma yaya haka?
Gaskiya ni ma dai kwana biyu ban san me yake damun shi ba. Dan da ya shigo ma ko tsayawa ma magana bai ba, kawai wuce cikin gida.
Yanzu ina takardar?
Ga ta nan.
Ba ni ita. Bara in shiga ciki da kaina. In ya so ni ma yi maganar.
To a fito lafiya.
Ina za ki? Ina zuwa. Ban gane ba. Ina za ki je ke sauri za ki wuce min ɗakin miji? Ai inda uwarki na so ki gama da duniya lafiya, da ta koya miki yadda za ki gaishe da matan mahaifinki, amma ba wai ki bangaje ta ba.
Mahaifiyata ta koya min in gaida mutane masu daraja da mutunci da kima, ba kowace jaka da akuya ba.
Ai ku karya da doki ita ce wanda mahaifinki ya biya naira wuri na gugan wuri ya ba da sadakinta, kuma ya auro ta har ta haifa masa ɗa.
Idan malam bai ji kunya hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunya tutsu ya kada malam ba.
Ai kare idan yayi haushi, kare ne ɗan uwansa yake bashi amsa. Kin ga, ni fa yanzu lokacin mijina ne. Zan je in bashi lokaci.
Kin ga malama, ki bani hanya in je in gana da mahaifina, saboda bari in gaya miki wani abu. Kin daɗe da sanin cewa da uba ake ado ba da miji ba. Ke ma ki je ki ado da naki, ni ki bar nan ga ubana.
Nan fa gidan mijina ne, kar ki manta. Gidan mijina ne nan wurin. Kuma wallahi uban kuturu yayi kaɗan balantana na makaho. Ai duk duniyan nan idan za a taru babu mahalukin da ya ishe ya je ya tada min miji yana bacci. Yau kwana na ne a ɗaki na kuma yake, sai ki yi haƙuri sai ya koma ɗakin mahaifiyarki. In yaso duk maganar da za ku yi sai ku yi. Nan hurumi na ne. Haka kawai aikin banza aikin wofi. In ya tashi zaki tada zaki koma min da shi ne? Haka ake rayuwa? Aikin banza kawai.
Wai Hajiya, me ke faruwa a cikin gidan nan ne?
Ni ma kai zan tambaya. Domin ban san abin da yake faruwa ba. Bacci yake yi yana farkawa ma yana kwance ɗin a wani abin da na ji yana faɗa kenan. Bayan ya tashi ya fito, na biyo shi na gan shi a cikin wani irin yanayi, amma ko da na biyo shi nan da na tambaye shi, juya wannan da zai ce mini yayi wai Awwalu.
To sunana me hakan yake nufi?
Shine ni ma ban sani ba.
Da na zo da safen sai kin ga yadda ya min, ya ƙi yadda mai magana. Kallo na ma fa yadda kika san wanda na taho na zama jaɓa. Nan yayo kansa sai ki ga ya bar guri. Na rasa menene ya faru. Haka na ɗauki takarda, saƙo ne, muhimmin taro ne muke da shi. Na kawo masa invitation. In ba da takarda a bashi, mai gadi ma ya ce ya ƙi ya saurare shi. Haka na zo na karɓi takardar nan kin ganta.
To mu ɗin ma haka, mu ɗin ma haka magana kwata-kwata ya ƙi yayi.
Ha!
Ban san dalili ba.
Dole akwai wani abu da yake faruwa, sai an bincika.
To su waye masu bincikawan ku ne? Ke Mansura?
Ha! Ke Mansura, ba magana ake miki ba? Hajiya.
Alhaji, ai ya kamata a ce ka fito ka gaya min abin da yake damun ka. Ni ba matarka ce, babu abin da ya kamata ka ɓoye min. Kaga Alhaji, ko da wani mugun abin ka aikata, ka fito ka gaya min, ni matarka ce mai rufa maka asiri ce. Duk inda za a je a shiga a fita ina bayan ka.
Alhaji, ya kamata ka sanar da mu halin da kake ciki. Duk ka samu gaba ɗaya kowa baya cikin hayyacinsa. Ba mu san halin da kake ciki ba, Alhaji.
Ai yau Ziza in baki labari, yau da wani babban al'amari muka tashi a cikin gidan nan. To Alhaji dai ya daina kula ni, yau gaba ɗaya bai kula ni ba. Tsaya ki ji, tun da fa ya tashi daga bacci a firgice. Ya tashi in gaya miki a firgice, ya firgice gaba ɗaya. Na tambaye shi me yake faruwa bai faɗa min ba. Ya fita, bai ce min komai ba. Sannan kuma tun da ya dawo fa bai kula ni ba, bai mun magana ba. Ok, to shikenan sai kin zo. Me ya faru da Alhaji ne baya kula ni? Ko dai an shiga tsakanina da shi ne? Sannan kuma me ya same shi? Na ga ya tashi a firgice daga barcinsa. Ki yi haƙuri matata. Na san kin shiga damuwa kan rashin kula ki da nake yi. Wannan ba komai ba ne. Na shiga azumin rashin magana ne na tsawon kwana 3. Ki yi haƙuri, na gode. Azumin rashin magana kuma? Sannan har na tsawon kwana 3?
Ya kamata ka ƙarasa, gashi can yana zaune a falo. Na yi magana ya ƙi ya kula ni.
To Hajiya, kike faɗan wannan, ke ma kin yi masa magana bai kula ke ballantana ni. Kin ga abin da yake min kuwa?
To ai ba mamaki kai sai ka je ɗin sai ya kula ka, ni bai kula ni ba.
Hajiya, wai me ke faruwa ne ne?
To, ni ban sani ba, dan Allah ka yi haƙuri ka ƙarasa.
Alhaji, na ga saƙonka, kuma sannan ba matsala, amma dan Allah ka kwantar da hankalinka, na maka alƙawari zan ji da komai.
Assalamu alaikum.
Alhaji, Alhaji Auwalu nan ya taho.
Tun ɗazu ya zo gurin nan yana so ya magana da kai, bai samu damar ƙarasowa. Gashi nan ya ƙaraso, sai ku yi magana da shi.
Alhaji, barkanmu dai. Alhaji, lafiya dai?
Ka faɗi abin da za ka faɗa, domin Alhaji dai yana jin ka.
Ya mutum da amininsa ya zo za su yi magana abin da ya shafe su. Ke kuma kin ce wai ya faɗi duk abin da zai faɗa, wai yana jin sa. Me naki a ciki?
To ai duk wani amintakan da yake tsakanin mijina da abokin shi, ai bai kai wanda yake tsakanina ni da mijina ba.
Da dai so samu ne, da kin yi haƙuri kin bar ni mun yi magana da shi. Muhimmiyar magana ce ta kawo ni in yi da ni da shi. Kuma ko babu komai, wannan hulɗa ce ta kasuwanci tsakanina da shi, ba haukar auratayya ba ce tsakaninmu.
To ai duk harkokin Alhaji babu wanda ba ni da ikon da zan shiga maganan shi, kuma sannan in yanke hukunci akai yanda na ga dama.
Ƙarya kike, baki da wannan matsayin a wannan gida.
Haka yake kallo? To ai ku kin fahimci abin bai bai. To tambaye shi kiji. Ai gani nan gashi kuma gaki. Tambaye sa kiji.
Alhaji, ya kamata ka taka wannan fitsararriyar matar taka miki domin tana shirin wuce maka idara.